يقول الإمام الشاطبي رحمه الله: ويطهرن في الطاء السكون وهاؤه يضم، وخفى إذ سما كيف عول وضم يخافى فاز والكل أدغم، تضارر وضم الراء حق وذو جلا، وقصر أتيتم من ربا وأتيتم هنا دارا وجها ليس إلا مبجلا، ما أن قدر حرك من صحاب وحيث جاء يضم تمسوهن وامدده شلشلا تذا شلشلا وصية ارفع صفو حرميه رضا ويبسط عنهم غير قنبل اعتلى. وبالسين بسطة وبالسين باقيهم وفي الخلق بسطة وقل فيهما الوجهان قولا موصلا. مطلق يقول
Ya isa.
Na'am. Kuma mun kai biyar ɗin ko mun tsallake Ok, shida.
Shida.
A cikin suratul Baqara, Imam Shatibi rahimahullah yana farshin huruf ya kawo wajen kalmar ya tuhurna a cikin faɗin Ubangiji madaukakin sarki, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna. Sai yake bayanin sabanin malamai a kalmar a bisa ka'idarsa na cewa zai fara kawo kalmar الكلمة القرآنية المختلف فيها، ومن بعد ذكر الحرف أسمي رجاله. Sai ya kawo kalmar da aka wato yi saɓani, sannan sai ya ce ga mazaje. Sai ya ce wa yatuhurna fi ta'i as-sukunu. Kalmar yatuhurna ka karanta ta da sukuni a ta, ka ce ya wa ha'uhu yudammu, sannan ha'un ɗin kalmar yatuhurna ta zama da dhamma, wa khaffa, sannan ka khaffafa, ka sauƙaƙa ma kanka, ba wahala a cikin karatun alƙur'ani. Amma yana nufin takhfif nan kishiyar tashdid. Kenan waɗanda ba su karanta da takhfif ba sun karanta da tashdid. Kenan as-sukunu ala ta wa dhammu ala al-ha wa takhfif fi at-ta'i wa fi al-ha'i, ba shadda ba. Suwa yake yin wannan? Yace id sama kaifa uwila, id sama kaifa uwila, lokacin da ya daga, a lokacin da kuma aka yi masa ta'awili ko kuma aka bayyana da illarsa. Amma wannan yana nufin rumuz. Kaga alhamza huna tushiru Ila Nafi, wa sama tushiru ila man?
Nafi'a. Duri.
Lais Abu Farid.
Sama.
Madina, Makka.
Sama.
Nafi'a.
Ai ku diba kalmar sama fa yi amfani da ita.
Oke, sama yayi.
Wace Nafi'a.
Aha.
Ibnu Kathir.
Yawwa.
Abi Amri.
Aha.
Na ɗauka.
Kama fi Nafi'in wa fatal ala wa Makka.
Oke, su ne gaba ki ɗaya sama ɗin.
Yawwa. Wannan yana su ne saman.
Ai sai Madina na ranzu kaɗai ne ma mimun ranzu.
Eh, ai abin da yasa nan yayi amfani da kalmar domin ta shigo da domin dukansu sun shigo, sannan kuma yana cikin takrar ɗin da amma kaga a littafi inda yake nan ai kaga sama ɗin ya sa ta duka. Sannan kaifa, waye kaifa?
Ibnu Amir.
Amir.
Ya shigo shi ma. Uwila, waye uwila?
Hafs.
Hafs, madalla. Sai yake nufi anan, sai yana nufin ahlus sama'i, mutanen sama su suka karanta ya tuhurna. To amma wannan yana daga cikin wuraren da wa rubba makanin karrara al-harfa qablaha lima arid wal amru laysa muhawwila. Da yawa inda ya konkoma ramzi, domin ai ya fara da cewa iz nawaye?
Nafi'a.
To kuma sama din ba nafi'a ce.
Akwai nafi'a shi ya ƙara maimaita.
Karrara al-harfa qablaha lima aridin, ay li aridin li daruratin shi'riyya.
Lima aridin.
Ma dalla. Kenan in ka ce ahlu sama, sai ka ce da kaifa, waye kaifa? Ibnu Amir. Uwila da Hafs su suka karanta kalmar ya tsuhurna da sukuni akan tsa da damma akan ha, sannan kuma ba tare da shadda ba. Sai mu fahimta daga wannan kenan waɗanda suke kishiyarsu su ne Da Shu'ba, ko ba haka ba?
Na'am.
Da Hamza da Kisa'i.
Na'am.
Ai su kaɗai ne suka rage ko?
Su kaɗai suka
Ko akwai wani?
Suke.
Mun ɗauki ahalu sama, mun yi sama.
Na'am.
Ko? Sannan mun ɗauki Ibn Amir kacokam, kaga muna da nawa?
Na'am.
Ƙari'ai nawa?
Hudu.
Hudu, ƙari'ai huɗu. Sannan mun ɗauki Hafsu a cikin rawuyan Asim.
Na'am.
Kenan muna da ƙari'ai huɗu da rabi.
Da rabi.
Yawwa, yanzu nawa muke buƙata mu cika bakwai?
Biyu da rabi.
Yawwa, biyu da rabi. Saboda haka sai muka samu Hamza da Kisa'i, ƙari'ai nawa?
Biyu.
Me muke buƙata?
Rabi.
Waye rabin?
Shu'ba.
Shikenan, kaga bakwai sun cika. To su ne kishiya kenan. Su kuma to yanzu mun samu kishiyar, to amma ya suka karanta?
Na'am.
Sai ya ce wa ma kana za diddin fa inni bi diddihi ghaniyyun fa zahim bi zaka'i li tafdula. Yi amfani da kwakwalwarka dan ka gane kishiya.
Ya tsaharna.
Dama ya nuna mana kishiyoyi. Menene kishiyar sukuni?
Harka.
In ka ce haraka ai baka fita ba, domin haraka za ta iya zama fataha ko kasara ko kuma damma.
Fatha.
Fatha. Yawwa, kishiyar sukuni fataha a ƙa'idar da ya ba mu. Alali
Na'am.
ko veterinary ya ɗauki abu? To madalla, to mun samu nan. To kuma sai ya ce wa ha'uhu yudammu. Menene kishiyar damma?
Damma. Fatha.
Fatha har ila yau. Madalla, haka ne. Wa ha'uhu yudammu. Ha? To sai kuma mu je kan shadda kenan. Sai mu je kan, sorry, na faɗi ai. Sai mu je kan takhfif. Me kishiyar takhfif?
Shadda.
Yawwa. To kenan natijar da za mu samu, ƙira'ar Shu'ba da Hamza da Kisa'i za ta koma hatta
Yatahharna.
Yatahharna. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Yawwa, sai ya zama wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, domin za ka yi kalkala ai ko?
Na'am.
Ko kuma wala taqrabuhunna hatta yatahharna. Masu a biyu da rabi suke da yatahharna, a huɗu da rabi suke da yatahharna.
Mm. Na'am.
Malamai suka ce a riwayatayn kal qira'atayn. Wannan kuma sai ya haifar da saɓani har cikin fiqh, domin yana magana ne akan mata masu haila, ko ba haka ba? Kalmar yatuhurna sai take isharar wato inqita'u damul haid. Ita kuma kalmar yatahharna sai take nufin inqita'u damul haid tare da kuma al-ightisal. Kenan idan mace ta gama haiba, a waɗanda suka tafi a yatahurna, ko da ba ta yi wanka ba, ya juzu li zawjiha an ya'tiha. Wannan kuma sai zama ra'ayin Imam Abu Hanifa rahimahullah. A wajen Imam Abu Hanifa buƙatar dai jini ya yanke. A wajen jumhur kuma suka ce a ko jini ya yanke sai a haɗa ruwa kira'o'in ruwayoyin guda biyu, jini ya yanke sannan kuma su yi wanka. Na fata an fahimta.
Na'am.
Wa yadhurna fi ta'i sukun wa ha'uhu yudammu wa khaffa idh sama kayfa uwila wa dammu yakhafa. Kaga alwawu huna ma mawqifu alwawu wa dammu na wawu din me matsayin sa? Ma dalla matatan qabi'ati ka bil wawi Ma dalla.
Faisal.
Wa dammu yakhafa faza, damma akan yakhafa ya samu babban rabo. Shikenan maganar ta an kare. Wa dammu ya khafa faza, damma akan ya khafa ya samu babban rabo. Ina fata an fahimta. Yana nufin faza, fa ishara ce ta wa?
Hamza.
Hamza. To kenan kalmar illa an ya khafa Allah yuqima hududallahi ta bakar har ila yau, wanda ke karantawa da damma, wanda ke karantawa da damma shine Hamza. To amma damma akan me? Bai ce mana ga harafin da za a yi ma damma ba. To kuma za mu gane wannan domin ginin kalma.
Domin babu harafin da zai ɗauki zamma a zauna lafiya a cikin kalmar ya khafa a nan in ba ya'un ba. Don ba za ka sa ma fa'un ba, ba kuma za ka sa ma kha'un ba, domin munasabatul alifi. Kowannen su alif ɗin da ke baya ya hana ka kasa, kuma alif ɗin alu baki ne ba alu ja ba, balle ka ce za a iya cire shi ko za a maida shi. Allah ya sa muna fahimta. Alu baki bai ci ruwa a rubutun Qur'ani, amma alu ja shi yasa ake sa shi a sama, domin bai karya gabar kalmar Qur'ani ba, za a iya cire shi, za a iya sa shi. Kamar maliki da maliki, kaga in ka duba maliki za ka ga a haɗe ne amma sama akwai aluja. Kamar misalin farihina da farihina, za ka ga aluja ne. Kamar irin kalmar wa idan qalabu, wa idan menene ila ahlihim mun qalabu fakihina, za ka ga aluja ne, domin wasu na karanta fakihina, wasu fakihina. To amma duk inda kaga alu baki bai ci ruwa, yana cikin asalin abin da aka rubuta alqur'ani da shi. Saboda haka ya khafa ɗin nan ya ɗin ce ke ɗaukar damma. Sai ka ce illa an yi khafa, illa an yi khafa ta zama riwayar Hamza kenan. Ina fata an fahimta. Kenan Hamza shi kadai ya karanta da yukhafa, waɗanda ba su ba sauran shida sun karanta da ya khafa da fatha. Wannan ya fita. Sai ya ce wal kullu wawul fasil, wal kullu adghamu tudarar wa dammu ra'i haqqun wa zujila. Wal kullu dukkansu malaman ƙira'a adghamu sun yi idgami a wajen ra'un ɗin wala la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi. Kamar yadda za mu gani kuma a wajen ayatul daini, wala yudarra katibun wala shahid. Ina fata an fahimta. Kalmar tudarra asalinsa ai duk inda kaga shadda harafi biyu ne, an shigar da ɗaya cikin ɗaya ne domin mujanasa, domin mumasala afwan. Yudarra ba za a ce yudarra, sai dai a ce yudarra, ishara akan cewa haruffa guda biyu ne. Wal kullu adghamu tudarar la tudarra, sai ce wa dammur ra'i haqqun la tudarru walidatun bi waladiha. Duk malaman kira'a sun ittifaki a karanta da ra'un ɗaya, sai dai inda sabanin yake, wasu sun karanta da fatha, wasu sun karanta da damma. Wasu su ce la tudarra walidatun bi waladiha, wasu su ce la tudarru walidatun bi waladiha. Waɗanda suka karanta da damma wa haqqur ra'i su ne, wa dammur ra'i su ne haqqun, suwaye haqqun?
Ibn Kathir.
Wa Makkin wa haqqun fihi wa ibn al-Ala'i.
وابن العلاء.
Kina malamin Makka da malamin Basra, Ibn Kasir da Abu Amr, sun karanta la tudarru walidatun bi waladiha. Sauran malamai kuma guda biyar, saɓanin Makka, saɓanin Basra, wato malaman Madina da malaman Kufa da malaman Sham, ina fatan fahimta, su suka karanta da fataha la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Ya fita? Wa qasru ataitum min riban, wawul fasil, an gama da waɗancan kalmomin, sai ya koma kan kalmar ataitum, ya ce ka karanta da ƙasuru. Me ma'anar ƙasuru? Kishiya me kishiyar ƙasuru? Almad. Madalla. Ka karanta da ƙasuru. Me za ka karanta da ƙasaru? Ataitum min riban, kalmar da ke cikin suratul Rum, wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi. Sai ya ce wa ataitumuhuna, dan kakka ce to me ya kai kamalan kana cikin suratul Baqara kai mana wannan tsallake sai Rum. Sai ya ce to abin da yasa domin ga ƴar uwarta a nan ataitum huna a cikin suratul Baqara, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf. Ai wannan a Baqara ce ita. To dan ya sauwaƙe maka, daga cikin ka'idarsa idan aka samu kalmomi waɗanda Wato suke a cikin Alƙur'ani, amma akwai shi a Bakara, akwai shi a Rum, sai ya ɗauko na Rum ɗin sai ya haɗa maka nan, kawo huta. In ka je Rum ɗin ka riga ka canya abin ka tun Bakara. Yawa, kaga ya mun karanta ni imma ma'an, ko ba haka ba? Ni imma ma'an, ni imma inna Allaha ni imma ya'idukum bi, ko? Sannan da wace ce ɗaya? In tubudu sadaqati fa ni imma hi, a ƙarƙashin ta ne muka karanta. In tubudu sadaqati fa ni imma hi, kaga na Bakara ne. Ko?
Na'am.
Wa in tukfuha wa tutu fuqaha fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum sayyi'atikum. Bakara ce ko? To a Bakaran da ya zo sai ya ce ni imma ma ne, ce ni imma guda biyu. Da wannan din da wadda zaka samu a gaba ka shanya abu katun nan. Nan za mu ga nan gaba shi ma ya ce mana ma'an qadru harrik. Ma'anan kalmar qadru wa haythu ja ma'an qadru harrik alal musi'i qadaruhu alal muqtiri qadaruhu, ya ce su biyu duka kai masu fataha. Wa haythu ja da kuma duk inda ka ganta Alqur'ani wasalce ta, kaga an huta. Yawwa. To nan sai ya ce wa qasru ataitu, yin qasru akan kalmar ataitum min riban wa ataitumu da kuma kalmar ataitum huna na nan Bakara, za ka yi su huna dara. Yace nan gida, huna dara, nan ne fa gida, ma'ana nan ita kalmar ataitum idza sallamtum ma ataitum, a nan ne gidan wadda ta bakunci ataitum min riban ta Rum, amma kuma yana nufin huna ta Bakara. Dara, wai dara?
Ibn Kasir.
Kenan Ibn Kasir shi yake karanta da kasru, sai ya ce wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf. Su kuma sauran ƙari'ai guda shida sabanin Ibn Kasir sai su karanta da madda, wa ma ataitum min riba da idza sallamtum ma ataitum. Menene natija? Waɗanda suka karanta da madda suna nufin abin da kuka ba da, wa ma ataitum. Shi kuma wanda suka karanta da kasru ataitum, abin da kuka zoma daga ata ya ati. Shi kuma wancan daga ata mana ya shi ya ka ba da ne. Wa ma ataitum min riba, sai ya zama badawa da zuwa da karɓa duka bai halatta ba, kamar yadda hadisi ya tabbatar mana. Dara wajhan laisa illa mubajjila, wannan wato huska bata zama ba face abin girmamawa. At-tabjil ma'anarsa abin girmamawa. Sai ya ce ma'an qadru harrik, ya ce su biyu qadru, kalmar qadru ita ce kalmar mukhtalaf fiha fil Qur'an. Harrik wa haythu jara at-tahriku ghayra muqayyadin huwa madha?
Huwa al-fath.
Huwa al-fath. Ina fata an fahimta. Ya fa ba mu ka'idoji kuma yana ta aiwatar da abin shi. Saboda haka sai an yi lura da ya ce ma'an qadru, kaga in ka lura ai qadru sukuni gare shi. Alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu. Sai ya ce ma'an su biyu qadru harrik, kai musu haraka. Akal in aka ce haraka a Larabci yana nufin fataha ko kasara ko damma. Amma a wajen Imamu Shatibi idan ya ce harrik yayi shiru, to yana nufin fataha. Wa haythu jara at-tahriku ghayra muqayyadin huwa al-fath. Duk sanda ya ce harrik bai ce ga kaidi ba, wani lokaci zai ce harrik bi fathin ko hurrika kasran misali. In yana nufin ba fataha ba zai ce kasara ko dhamma. Yawa, amma in ya ce harrik ya shiru yana nufin fataha. Saboda haka ya ce qadru kai mata wasali sama. Su waye masu wannan min sihabin? Min waye min?
Ibn Zakwan.
Ibn Zakwan. Sihab, su waye sihab?
Kisa'i da Hamza.
Sihabun huma
مع حفصهم.
Ma Hafsihim. Huma su waye huma?
Kisa'i, Hamza.
Kisa'i, Hamza da Hafs. Kenan alal musi'i qadaruhu. A karatun mu ai za ka ga qadaruhu muke karanta da fata. Madalla. Wa haythu ja, ya ce kuma da duk inda ya zo a cikin Alqur'ani. A cikin suratul Talaq, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi Ko wa man qudira alaihi rizquhu, ba nan ba, ina kalmar take?
ومن قدر.
A cikin suratu Zumar, wal ard wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Yawa, akwai kuma cikin suratu al-An'am, ko ba haka ba? Wa ma qadarullaha haqqa qadarihi iz qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Nan kuma Zumar, wa ma qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati. Duk inda da ya zo cikin Alqur'ani to kai mai haraka.
Idalun.
In kana karatu da ƙira'ar Ibn Zakwan ko kuma Hamza ko Kisa'i ko kuma ruwayar Shu'ba daga Asim. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Dal ake magana.
Na'am.
Sannan ya ce yudammu tamassuhunna. Kaga nan bai kawo mana wawul fasil ba.
Na'am.
Domin wa haythu ja yana da alaka da abin da yake baya.
Na'am.
Ina fatar an gane.
Na'am.
Aha. Bai kawo ba, afwan, ina haithu ja yana da alaka da yudammu tamassuhunna.
Na'am.
Zai fi tafiya sai zama wawul fasil din ne.
Waw taqdirin
Wa haythu ja tamassuhunna yudammu takdirin sa.
Na'am.
Duk inda tamassuhunna ya zo to ana yi masa damma.
Na'am.
Wa mduduhu, sannan ai mai madda. Suwaye ke yi shulshula? Ko ba haka ba?
Na'am.
Suwaye shulshula?
Sa'i.
Hamza Kisai.
Sai su ce a ina kalmar take? Malam tumassuhunna. Sai su karanta da damma akan ta, sannan kuma su sa alif su yi madda. Malam tuma, saura kuma su karanta malam tamassuhunna. Su kuma tumassuhunna sai su ja, in kuma sun ja kaga shi Kisa'i yana ja daidai adadinsa, shi kuma Hamza yana ja ya zuwa harka shida akan ishba'i.
Shi ma daidai. Na'am. Na'am.
Sai baiti na ƙarshe ya ce wasiyata nirfa safu hirmiyuhu rida. Kalmar wasiya ka yi raf'a a wajen wasiyatun.
Na'am.
Ko wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatun li azwajihim, maimakon wasiyatan li azwajihim.
Na'am. Na'am.
Wannan in aka karanta wasiyatan zai zama hal ne, in an karanta kuma wasiyatun zai zama mubtada akan kalmar.
Na'am. Na'am.
Suwaye masu wannan? Safu hirmiyuhu rida. Kaga waye safu?
Shu'ba.
Suwaba.
Shu'ba, hirmi
Ni Nafi
Makki.
wa hirmiyun al-makki fihi wa Nafi.
Ibn Kathir wa Nafi.
Ridan waye ridan?
Kisai.
Kisa'i. Kenan da Shu'ba ko da Kisa'i da malamin Makka ko da malamin Madina su suke karanta wasiyatun, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Nafi. Abu Ibn Kathir.
Sauran kuma suna karanta wasiyatan.
Na'am.
Wa yabsutu anhum ghayra qumbulin atala.
Na'am.
Kalmar yabsutu da take da sad, anhum daga gare su. Suwa? Malamin Makka, malamin Madina, da rawi ɗaya na
Shu'ba.
Asim Shu'ba da kuma Kisa'i.
Na Asim.
Sannan ka haɗa, sannan ka cire Qumbul.
To.
Ina fata an fahimta.
Na'am.
Su suka karanta ya busutu anhum ghaira qumbulin. Qumbul rawin waye?
Ibn Kathir.
Ibn Kathir.
Ibn Kathir. To sai a ce kenan da Shu'ba ko da malamin Madina da Kisa'i, sannan
Bazzi.
Baz.
da Bazzi. Banda Qumbul, su suka karanta kalmar yabsutu da okay, sai mun karanta wa bisini baqihim ko sun karanta da sad yabsutu, kalmar yabsutu. Wa bisini baqihim, sauransu kuma sun karanta da sinan yabsutu. Wa fil khalqi basta, sannan a kalmar wa zadakum fil khalqi basta a cikin suratu al-A'raf, Ita ma hukuncin take ne. Wa qul fihi ma alwajhani qawlan muwassala. Kace a cikin su, ma'ana kalmar wallahu yaqbidu wa yabsutu da kuma wazadakum fil khalqi basta, akwai huska biyu. Wajhani kenan, alqira'atu bis sad wal qira'atu bis sin. Su wane ne? Qawlan muwassala, zance ne wanda yake sadadde, amma qawlan waye?
Khallad.
Khallad. Muwassala Ibn Zakwan.
Ibn Zakwan.
Kenan natija a kalmar yabsutu, wallahu yaqbidu wa yabsutu, da kalmar wazadakum fil khalqi basta, akwai karatu da as-sad al-khalis, wanda yake karatu ne na malamin Makka da malamin Madina da malamin ɗaya daga cikin malaman Kufa shine Kisa'i, sannan da rawi ɗaya daga rawiyan Asim. Ina fata wannan ya fito. To sannan a kalmar yabsudu ɗin ita kanta, a kai a kalmar yabsudu ɗin ita kanta, in ba ƙumbul ba shi ya fita. Kenan ƙumbul ya fita, baya tare da su, zai zama da Bazzi za mu ce, ba za mu ce da malamin Sham ba. Yawwa, ba za mu ce da malamin Makka ba. Bazzi, domin wannan ya fita, ƙumbul madalla. To idan kuma aka yi gaba, sauran malamai waɗanda ba su ba, su kuma sun karanta da sini, baƙihin kenan. Sannan akan kalmar basta ita ma hukuncin ta haka. To sannan akwai waɗanda su kuma sun karanta da wajahan. Su waye masu wajahani huska biyu? Ƙaulan muwassala. Khallad Da Ibn Zakwan.
Ibn Zakwan.
Yabsutu qawlan wahidan, yabsutu da sin qawlan wahidan, sannan yabsutu sad ko sin qawlan muwassala, Khallad da kuma wato Ibn Zakwan. Yawwa. Tayyib. Na'am. E anhum, ma'ana daga waɗanda suka gabata. Safu hirmihu ridan. Yawa, amma gaira kumbulin. Shi zai koma, yawwa. Wanda kai mutumin ina ne kai? Yawwa, ni fa na san ba Kano. Zai koma cikin baƙi. Amma ya mai sauƙi ne ya ɗauko su kawai kai tsaye don ya haɗa ko? Yawwa.
Talawa wannan na san sunan nan saboda akwai wanda ba sa receiving text ɗin nan na abin nan. Wanda bai receiving text sai magana. Akwai text ɗin da ake na WhatsApp wanda yake
Sai dai a sa lambar Jafar.
na group ɗin Wanda bai
Eh?
Shi ma za a sa lambar Jafar.
Ai da Jafar na riga na sa number shi.
Ka sa lambar shi?
Eh. To ni ma
Ina wannan ɗin nan, wannan ɗin nan.
Malam Nura. Me sunan ka ma?
Ahmad Musa.
Ahmad Musa Ahmad.
Shikenan. Kowa yana karɓa. Kowa.